Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Karagar Mulki, wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ba ku da hankali ne? Ko ko ba ku san girman kuskuren da kuke ƙoƙarin aikatawa ba? Ya ce da su fuskar shi na nuna zallar fushi da ɓacin ran da yake a ciki. Rashin gaskiyar da suke da ita ce ta sa duk suka duƙufar da kansu ƙasa ba tare da wani daga cikinsu ya samu zarra ko damar da zai ɗago da kanshi ba. Jamal ne ya nufo sa da sauri, idaniyarsa na zubar da hawaye. Jikinsa sai faman rawa yake ga ƙoƙarin son magana da yake, amma yanayin yadda numfashi da kuma bugun zuciyarsa suke bugawa gami da tafiya da sauri ya sa hakan ta ƙi faruwa. Kamo shi jikinsa Ayub ya yi gami da sama masa wuri ya zauna a kusa da shi tare da umartar kowa ya matso kusa, sannan su samu wuri su zauna su ma. Cikin sanyin murya tare da tausasa lafazi wanda zai kwantar da hankalin mai sauraro ya ce da su, duk na fahimci halin da kuke a ciki gami da wannan lamarin. Sai dai kwata-kwata ban ji daɗin irin yadda al'amarin ya hautsine ba. Dukkanmu nan kusan duk 'yan uwanmu ne, duk da muna a mabambanta ƙabilu. Na sani kuma ku ma kun sani a cikin ƙasar Bihinar ƙabila na taka muhimmiyar rawa a kan komai. Amma a gare mu ba haka yake ba, domin mu ɗin dakaru ne kuma mayaƙa, waɗanda ke ba da rayukansu fansa don al'ummarsu. Tunda haka ne kenan a tsakaninmu babu batun nuna ƙabilanci, hassada, 'yan ubanci, kara ko wani abu makamancin haka. Dole za mu haɗa kanmu wuri guda mu aiwatar da abin da muke ganin shi ne daidai kuma zai fishe da gaba ɗayanmu ba tare da wariya ba. Kuma ina jin wannan ita ce doka ta farko da muka amince da ita kafin ɗayanmu ya zama cikakken dakare. Duk wanda ya yarda kuma ya amince cewa ya yi wancan alƙawari da niyya ɗaya tare da fata ko burin ya cika sa, to ya ɗora hannunsa a saman hannuna, wato ina nufin ya yi mubaya'a. Jikkunansu duk a sanyaye suka yi mubaya'a ba tare da an bar wani a cikinsu ba. Ganin hakan da Ayub ya yi ne ya sa shi ya ƙawata fuskar shi da murmushi har yana cewa alhamdulillah, na ji daɗin faruwar hakan kuma zan yi duk iya iyawata wajen ganin na yanke hukunci mai cike da adalci wanda zai kawo fahimtar juna a tsakaninmu. Don haka kowa ya samu wuri ya zauna domin in kawo hanyar da za mu samu maslaha. Da sauri Salim ya tari numfashinsa da cewa kana nufin ƙuri'a za ka yi domin magance wannan lamarin? A'a Salim, ba ƙuri'a zan yi ba. Na san a baya an sha yin amfani da irin wannan falsafar domin kawo daidaito a cikin duk rikicin da aka rasa samun madafa a cikinsa. Sai dai mu a gare mu, na san faruwar hakan zai yi wuya domin tun da fari na ga alamar hakan. Yawancinku kowa zai bi ra'ayin ƙabilarsa ne, don haka zan ba wa kowa damar da zai faɗi ra'ayin shi. Tsagin da ya fi samun rinjaye game da mubaya'a kuma suka yi nasara wajen kawo ƙwararan hujjoji, to za mu yi amfani da shi a matsayin hukunci na ƙarshe. Duka gabaki ɗaya muna da rabin sa'a a kan hakan, fatan kun amince da hakan. Kusan a tare suka haɗa baki wajen furta cewa mun amince gami da yarda da wannan ƙuduri naka. Kuma a shirye muke mu yi maka biyayya a duk kowane hukunci da ka zartar. Na ji daɗi da jin wannan furuci daga cikin bakinku, don ina sauraron ku. Da sauri kuma zaraf Salim ya ɗaga hannunsa yana mai fara cewa, zan fara magana da izininka, in ka yarje min. Ba damuwa, mu je muna sauraron ka. Ayub ya ce da shi, ina da dalilai masu tarin yawa, daga ciki akwai rayukanmu sun rinjayi nashi yawa. Mu nan mu 11 ne, ta ya za a yi a ce ran mutum ɗaya zai rinjayi rayukan mutum 11? Hakan ba daidai ba ne. Da sauri Shawul ya tari numfashinsa da cewa don me za ka ce haka? Ta ya za mu kasa iya kasancewa da shi bayan shi shugabanmu ne, kuma a lokuta da dama yana ba da rayuwarsa a kanmu? Ko kun manta da hakan? Kun tuna lokacin yaƙin da aka yi a ƙasar Bunzor da duk abin da ya faru a cikinsa? Shi kaɗai ne ya yi saura a cikinmu, duk mun raunata. Mun gajiya, a cikinmu akwai wanda ko takobi bai iya ɗagawa, wasu ma ba sa cikin hayyacinsu. Duk da shi ma cikin halin ha'ula'i yake a ciki, amma a haka bai gaza ba, sai da ya kare rayukanmu.
Ya fatattaki maƙiyanmu, ya yi jinyarmu har muka samu sauƙi, sannan ya dawo da mu cikin ahalinmu. Haka ma lokacin da aka yi yaƙin sunkuru na ƙasar Zambabuwa da dai sauransu. Amma yau ɗaya, rana ɗaya a ce kuma ba za mu iya nuna sadaukarwarmu a gare shi ba. Azim ne ya matso gami da ɗaga hannun shi sama ya ce, kuna ta suya, amma kun manta da zancen giwar masarautar Bihinar ne? Ta ce duk tsanani da wahalar rayuwar da za mu shiga, kar mu kuskura mu wuce yau ba tare da mun bar wannan kurkukun ba. Idan har muka kuskure muka aikata saɓanin hakan, za mu rasa rayuwarmu ne. To ta yaya za mu aikata hakan? Me yasa ba za ku fuskanci abin ta wata fuska ko mahanga ba? Me yasa idanunku duk suka makance ba kwa duban komai sai kawunanku? Bayan shi a lokacin da muke tare da shi ba haka ya aikata mana ba. Kullum shi tunaninsa, natsuwarsa da hankalinsa a kullum yana kanmu. Sai yau ku juya masa baya? Lallai in kuka aikata hakan kun butulce gami da zama cikin mutanen da suka manta alkhairi. Ayub ne ya maida kallonsa saitin inda Jamal yake ya ce da shi, baka ce komai ba har yanzu. Sai da ya sharce sauran hawayen da suke zubo masa kana ya ce, zuciyata rawa take har bugun numfashina ya ƙi komawa daidai. Ni dai na san yayana Yarima Haisam ya cancanci sadaukarwa a gare mu. Ya cancanci mu ba da rayuwarmu fansa a gare sa ba wai don kasancewarsa shugaba a gare mu ba. A'a, ko don kasancewarsa ɗa ga mai martaba Sarki Abdullah. Wai idan mun koma ƙasar Bihinar da wace fuska ko da wane baki za mu iya fuskantar ahalinsa da wannan mummunan batun? Ba na tunanin da akwai wani a cikinmu da yake da zarrar aikata hakan. Nan fa kowa a cikinsu ya ringa kawo nasa hujjojin da abin da yake ganin shi ne daidai da wanda ba daidai ba. Dakatar da su Ayub ya a daidai lokacin da rabin sa'a ta cika, ya fara da cewa, na saurari bayanin kowanne tsagi da bayanansa. Tun kafin in ce komai ina mai ba tsagin da suke rashin sa'a tare da tabbacin babu wani hukunci da za mu sake yankewa bayan wannan. Ba tare da ya sha iska ba ya ɗora da cewa bayanan da na samu kai tsaye na nufin ko nuni da cewa a yau za mu bar kurkukun nan kamar yadda giwar masarautar Bihinar ta ce. Ya yi shiru, kusan yadda ya yi shiru haka sauran mutum 10 suka yi shiru su ma. Sai shi ne ya sake cewa, ya na ji kun yi shiru ko da wata matsalar ne? Sai da Shahul ya nisa kana ya ce, to me za mu ce bayan ka riga da ka rufe bakin da zai yi maganar tun da fari kafin ka yanke hukunci? Tabbas haka ne, kuma ba wai na yanke wannan hukunci bisa son kai ko na zuciyata ba ne, a'a. Na yanke ne duba da irin zantuttukan da suka fito daga bakinku. Na farko, mutanen da suke bin tsagin da Salim yake duk sun fi kawo hujjojinsu. Kuma masu cewa mu tsaya kar mu tafi, ma'ana ma masu bin bayan Jamal, hujja ɗaya ko biyu ce suke ta maimaitawa. Kun ga kenan ba yadda za a yi mu karanci hujjarsu a rinjaye a kan masu hujjoji da yawa. Don haka wannan shi ne nawa dalilin da ya sa na yanke hukuncin da na yi. Kuka mai cike da ƙunji da ƙaraji Jamal ya saki ba tare da ya motsa daga inda yake ba. Duk da sauran sun fara yunƙurin barin wajen, da sauri Salim ya nufi inda yake. Yana mai cewa, haba Jamal, me kake yi haka? Kar ka cutar da kanka mana a saboda wannan dalilin. Ya ƙare zancen yana mai dafa kafaɗarsa, kamar wanda aka ɗoɗana ma wuta a jiki ko aka sa masa kunama a jiki. Haka cikin sauri ya ture hannunsa a jikinsa yana mai cewa cikin shashsheƙar kuka, ba ruwana da kai, ka fita a harkata. Kamar ya in fita a harkarka, ni fa ɗan uwanka ne. Kai wannan ta shafa, amma ba shakka ka sake kusanto inda nake sai na illata ka. Illatarwa mai tsananin gaske kuma na illata banza. Duk da ba wai hakan na nufin zan huce da raɗaɗi gami da zafin da nake ji a kanka ba. Duk subhanallahi Jamal, me ya yi zafi har haka da kake wannan munanan lafazin? Kar ka bari wannan lamarin ya zauta ka. Cewar Ayub da ya ƙaraso kusa da su. Ƙara fashewa ya yi da kuka tamkar mace ko yaron goyo, yana mai ɗora kansa bisa kafaɗar Ayub. Duka su 12n tsuru-tsuru suka yi, jikinsu duk ya yi sanyi suna kallon abin da ke faruwa. Lallashinsa sosai Ayub ya yi, ba wai iya shi kaɗai ba, duka suka taru suna mai ba shi baki. Ayub ne ya ɗora da cewa, ni kaina da ina da dama kuma da a ce yanda na so za ta kasance to da ba za mu tafi ba sai da Yarima Sadauki.
Amma hakan ba za ta yiwu ba domin ba haka Allah ya so ba kuma ya ƙaddara ba. Mai yiwuwa da akwai wani abun da yake a binne wanda Ubangiji yake son tono shi, amma kuma sai ta hanyar Yarima Haisam ɗin hakan za ta kasance. Shi ya sa ya tsara mana hakan. Mu mu tafi mu bar sa, shi kuma ya rayu a nan har zuwa wa'adin da Allah ya ɗiba masa. Da irin wannan zancen suka samu suka shawo kan Jamal har ya saduda ya sassauta zafin da yake a kan Salim. Kafin wani lokaci komai ya wuce tamkar ba abin da ya faru tsakaninsu. Daga bisani gaba ɗaya suka duƙa suka tashi da niyyar yin taimama su gabatar da sallar Magrib kamar yadda suka ce tun da fari. Tamkar matacce haka suka riƙa jan shi a ƙasa, haka suka wuce da shi sauran fursunonin da ke cikin kurkukun. Sai faman leƙowa suke suna ganin me ke faruwa. Tamkar bola haka suka watsar da shi a cikin ɗakin da saura ƙiris ya jefa shi saman Ishmael da yake zaune. Ko ta kansu babu wanda ya bi daga cikin dakarun da suka kawo shi. Ko motsin kirki Yarima Haisam bai yi ba, yadda suka watsar da shi tamkar sharar bola. Haka yake kwance. Har sai da ya kwashe sa'a wajen 3 a haka, ganin da yake a halin da yake a ciki ne ya sa wanda suke a ɗakin ya matso kusa da shi ya masa magana. Jin shirun ya yi yawa ya sa ya kai hannunsa jikinsa. Ba ƙaramin kaɗuwa ya yi ba sakamakon rashin jin motsin da bai yi ba. Da sauri ya fara ambaton sunayen Allah gami da girgiza shi, sai dai ina, domin ko da wasa ko kaɗan ya ƙi motsawa. Da sauri ya nufi inda ƙwaryar da take ajiye ruwan sha ko na alwalarsa ya ɗebo, sai da ya tofa wasu addu'o'i kafin ya zo ya yayyafa masa. Da wasu tagwayen ajiyar zuciya ya farka, amma kuma ya kasa iya buɗe idanunsa. Amma bugun zuciyarsa da fitar numfashinsa duk sun dawo daidai. Sannu ka ji yaro? Kana dai lafiya ko? Shiru Yarima Haisam ya yi ba tare da ya ce da shi komi ba. A karo na biyu ya sake cewa da shi, ungo ruwa ka sha in kana da buƙata. Wataƙila ko ƙishirwa na damunka. Duk da rashin ƙwarin jiki da kuma ƙarfi da ke damunsa, haka ya sa hannun shi ya wancakalar da ƙoƙon da ke ɗauke da ruwan. Yana mai jan jikin shi ya koma can gefe guda, ba tare da ya kalli wannan mutumin da ke da niyyar taimakonsa ko sau ɗaya ba. Ko da isowar Boka Dursas bai zame ko'ina ba sai cikin kurkukun. Sarauniya Junayya na biye da shi, ba ƙaramin kaɗuwa gami da mamaki Yarima Ishmael ya shiga ba. A sa'ad da ya ga Boka Dursas da Sarauniya Junayya a cikin ɗakin kurkukun da suke a ciki, shi da Yarima Haisam. Ba su yarda sun shigo da kowa ba daga cikin dakarun da suka zo da su face sallama da shamakin Sarauniya Junayya, su ɗin su ne amintattu ko kuma a kira su da na hannun damanta. Kai la'ananne, tambaɗaɗɗe kuma watsattsen tsoho, me ya dawo da kai cikin wannan masarautar? Ba na gargaɗe ka gami da yi maka korar kare a cikinta ba? Wata irin shaƙaƙƙiyar dariya Boka Dursas ya saki, wanda yana buɗe bakinsa sai ga wani yauƙi-yauƙi yana fita saboda tsabar ƙazanta. Gabaki ɗaya bakinsa ya dafe har wani kalar ruwan ɗorawa-ɗorawa yake. Daga wani gefen ma har kore-kore da gansa-kuka ya yi tamkar an buɗe tsohuwar shadda. Haka wari ke fita daga bakin nasa. Haƙoran bakinsa na gaba tuni dama sun daɗe da zubewa. Idan ka yi duba ya zuwa suturar jikinsa sai ka yi tunanin ko wani mahaukaci ne wanda rashin gata ya yi masa katutu. Yarima Ishmael, kwana biyu ba mu haɗu ba. Ta ya aka yi ɗan sarki jikan sarki ya ƙare da rayuwa a cikin kurkuku? Ko dai rashin gata ne da rashin matsayi ya fara bayyana a tattare da kai? Ya ƙare zancen yana mai matsawa kusa da shi ya shinshina shi tamkar tsohon maye. Ta yaya ka juri irin wannan rayuwar alhalin ba ka saba da ita ba? Ko ni da nake wulaƙantacce a wurinka ba zan iya zama da yin irin wannan rayuwar da kake ba. Rayuwar da nake a nan ba ta da kawai dai abin da nake so ka gaggauta barin ƙasar nan kafin in fita daga cikin wannan wurin da nake. In ko har kai kuskure na fito daga cikin kurkukun nan, sai na zama silar ajalinka domin jininka ya daɗe da halarta da a zubar da shi. Kai ko da. Da sauri ya katse shi da cewa, ai ka yi kuskure tun farko. Domin na yi alƙawarin sai na zame maka hayaƙi fidda na kogo. Da sannu zan mallaki abin da kai kake tunanin ya fi ƙarfina. Zan shayar da kai ruwan mamaki game da girman iko da isata. Ai na daɗe da sanin mahaukaci ba ya taɓa warkewa gaba ɗaya sai dai ya samu sauƙi. Don haka wannan zancen naka ba abin damuwata ba ne. Ga fili ga mai doki, ga maciji Ba a nuna shege ka fasa. Oh, haka ka ce? Babu tantama, domin na san duk lalacewar tsangayar kura ba a ba ma kare dillancinta, haka ma ko mage ta tsofe gashin bakinta ya fi ƙarfin bakin ɓera, kuma dole in ana sara a tsallake bishiyar tsamiya da ta kuka. Kai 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 kai, ka cika surutu, ga ka da hayaniya mai hawa kai. Ba don kar in wuce makaɗi da rawa ba da na ce ta ya ma aka yi kai kuskuren aje su wuri guda. Sarauniya Junayya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.